Wata sana'a in dai ta halacce, annabi zai iya yin ta. To in ku annabi zai iya yi, wanda ba annabi ba kuma fa? To amma yau zaka ji jahilanmu suna wai malamai suna kwangila. In dai kwangila halacce, me laifin malami yayi? Kai me yasa kai? Wace aya ce ta halatta maka shi ta haramta masa? To amma jahilci ne. Ka san mutum in ya rasa me zai yi zagi da shi ko me zai yi kushe da shi, sai ya kushe da abin da ba kushe ba, saboda bai da hankali. Hankalinsa ya ɓace, tunaninsa ya ɓace. Ka ji ana in malaman nan na ƙarshen zamani manyan motoci suke hawa. To na farkon zamani ba su hawa mota ba ne wasu? Banda jahilin banza. A annabawa fa akwai waɗanda duk duniya suka mulka fa. Ba wai malami ya zama kansila ko ciyaman ko minista ba. Annabi Sulaiman dan Annabi Dawud duk duniya ya mulka, ba iya mutane ba, har da tsuntsaye, har da tururuwa. Kuma Annabi Sulaiman yana sa aljanu su shiga ruwa su nutso su fito masa da gwalagwalai. A lokacin aka yi mulki. A bayan shugaban ƙasa sai an je an yi bincike, sai an kawo gireda, in an haƙo sai abin da aka bashi. Amma Sulaiman kasawa yake ya tsare, ya kafa sandarsa kwagiri a bakin teku, ya ce ifritu a shiga a ɗebo min gwal, kuma dole su shiga. Wa mina shayatin man yagusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalika. Ubangiji ya ce cikin aljanu akwai masu yi masa ninkaya a ruwa, su ɗebo masa diamond, su ɗebo masa gwalagwalai. Allah ya ce wa ya'maluna amalan duna zalika, suna yin wani aikin da bai ma kai wannan ba. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Idan yana so yayi gari irin Bandarawa ɗin nan da sauransu, kawai sai ya zo ya zauna, Annabi Sulaiman ya kafa kujerarsa, ya ce ina ifritu? A ce ranka ya daɗe. Ya ce to jama'a ka so nake a share wannan a sati ai mun birni. Ana tsaka da irin wannan aikin ma ya rasu. Idan ya fusata, aljanu suka ɓata masa rai, haka yake hora su, sai ya kalli daji ya ce a share ai mana birni, ai mana bene 1000 ko 200,000. Kuma bene irin na aljanu, ba ma irin naku na mutane. Irin haka yake yi. Wata rana sun fusata shi, ya tsaya ya ce kuma ba zan tashi daga nan ba sai kun gama. Ana ta aiki, ana ta aiki. Allah ya ce so muke mu kunyata aljanu, duniya ta san ƙarya suke yi, domin suna cika baki su ce sun isa, to Allah ya nuna ba su isan ba, ga ɗan adam yana hora su. Allah ya ce suna tsaka da yi masa wannan aikin, ya kafa sandarsa yana kallon su, ɗago kai ba sa iyawa in Suleimani yana tsaye. A haka Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya karɓi rayuwarsa, amma aka bar shi a tsaye sai da aka yi shekaru su suna kallon Suleimani fa har yanzu yana nan. In wani yayi yunkuri zai tashi, a ce kai yana nan fa, bai tafi ba fa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce falamma qadaina alaihi almauta, yayin da muka karɓi ran Sulaiman, ma dallahum ala mautihi, ba wanda ya nuna musu cewa Sulaiman ya mutu, ba su gano ba. Amma su suna da'awar sun san gaibu. Inda sun san gaibu, da sun san Sulaiman ya mutu shekaru aru aru, da sun tashi daga aikin da ya sa su na wahala. Illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata, sai wata dabbar ƙasa ce da ta cinye sandarsa, ita ce gara. Sai da gara ta cinye sandarsa, iska ta ɗan kaɗa shi, sannan ya faɗi haka. Falamma karra, bayan ya faɗi ne ta bayyana jinnu, aljanu suka gano ai tuni ya daɗe da mutuwa, ashe duk tsayi wannan da yake ba mai rai ba ne. Ubangiji ya ce allau kanu ya alamuna al-ghaiba, inda da gaske sun san gaibin, ma labisu fil azabil muhin, ai da ba su zauna suna cin bakar wahala ba. To da kaga annabawa ma sun rayu rayuwar duniya, sun ji daɗi da duniya, haka bai rage komai cikin annabtarsu ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba kafin kai face yana cin abinci mai daɗi kuma yana yawo a kasuwanni wajen hada-hadan neman arziki. Zaka ba haramun ba ne mai addini ya nemi arziki dan ya rufe asirin kansa, dan ya kare mutuncin kansa, shi ma mutum ne kamar kowa. Duk lokacin da ka ji al'umma tana kushe da wannan, to tana cikin wani jahilci na a tausaya mata, ko dai jahilci ko kuma son zuciya. Yan duniya ne so suke su kore ka, waiwayen a ci ne an kori kare daga gindin dinya. Wannan da'awa ce ta arna, ya za a fusata musulmi da mutanen kirki su janye, in ya so su arna su zo su yi replacing wajen. To amma wani jahilin cikin musulmi a yau yake yada wannan propaganda bai ma sani ba. Idan ka ce musulmi ko malamai kar su riƙe babban position, in ba su riƙe ba zai riƙe? Kai dai ba za ka iya riƙewa ba. To kaga irin su ne na wani addinin za su zo su kuma su riƙe. To yanzu ci gaban ka ne ko ci bayan ka ne? Inda kana da hankali, ci bayan ka ne. To da ka dai Ubangiji subhanahu wataala bai hana annabawa ire-iren waɗannan abubuwa na duniya su same su ba, su ne al'awaridul bashariya. Da haka mai ruwaya Jundab ibn Sufyan yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya, falam yaqum laylataini aw thalathan, bai samu damar qiyamul layli ba kwana biyu ko uku cikin dare, aka ji shi shiru. Domin idan Annabi yana sallar dare akan jiyo karatunsa, to kwana biyu sai aka ji shiru baya karatu cikin dare, alamar baya sallar dare saboda rashin lafiya. To abin da wannan yake nuna, duk ƙwazonka, duk himmarka, watan wata rana kai ma sai ka gaza. Wani lokaci ba ma rashin lafiya ba, kana ji kana gani, dan Allah ya gajiyar da kai ya nuna kai dan adam ne, baka isa baka ce kullun kana nan. Wata rana sai a sa maka kasala, ka ji ba za ka iya tashi ba. To dan adam taka kenan. Ina fata an gane. Yana daga cikin bambancin aikin Allah da aikin ɗan adam, shi ɗan adam duk ƙwazonsa yana sarewa, amma shi Allah fa baya sarewa. Yanzu ka kalli rana da wata, tun da Allah ya yi duniya, kai tun kan Allah ya samar da ɗan adam a duniya, rana take fitowa take komawa, wata yake fitowa yake komawa, taurari suke bayyana, har yau ba a samu yajin aiki ba. Yanzu kana tsammanin wannan aikin da gwamnatin Najeriya take yi, yanzu da tuni rana bata daina fitowa a wani yanki ba. Yanzu ga ƙaramin misali, ruwa da gwamnati take, ba fa ita ta halicci ruwan ba, kawai ta jawo muku shine daga wani waje ta kawo wani waje, amma ruwa ya gagara. Kaga wannan yake nuna maka aikin ɗan adam ko mun kwazansa akwai gajiyawa, saboda shi ɗin menene? Gajiyayye ne, amma shi Allah baya gajiya. Shi yasa manzo Allah ya ce fa wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu. Allah baya kosawa sai dai ku ku kosa. Allah baya sukewa sai dai ku ku suke. Allah baya gajiya sai dai ku ku gajiya. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na shugaban ƴan adam, sayyidu waladi adama, amma duk da haka wata rana yayi rashin lafiya har bai samu qiyamul layl ba kwana ɗaya ko kwana biyu. Faja'at imra'atun, sai wata mata tsinanniya ta zo, sunanta al-Arwa'u bintu Harbin. Al-Arwa'u bintu Harbin, yar uwar Abu Sufyan ibn Harb. Sakhar ibn Harbin shine asalin sunan Abu Sufyan, to ita kuma sunanta Al-Arwa'u bintu Harbin, yar uwar Abu Sufyan. Ita bata musulunta ba, amma shi Abu Sufyan ya musulunta. Ita ce matar Abu Lahab ɗin nan da Allah ya ce wa mar'atuhu hammalatul hatab, fi jidiha hablum min masad. Tsinanniya ce ta gaske. To sai ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, faqalat, ta ce ya Muhammad, ya Muhammad, inni la arju ay yakuna shaytanuka qad tarakaka, wal iyazu billah. Tace ina fatan shaydanin naka ya rabu da kai. Wai wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake na karatun Qur'ani da Jibril yake kawo masa wahayi, wai shine shaydancin. Ina fatan shaydanin naka ya rabu da kai. Abinda wannan yake nunawa, ashe suna sawa Annabi ido, suna kasa kunne da daddare suna jin sallarsa. An gane ko? Tace lam arahu qaribaka منذ lailataini aw thalathan, na ga bai kusanto ka ba tsawon kwana 2 zuwa 3. Ma'ana Jibril bai zo ba tsawon kwana 2 zuwa 3, ban ji kana karatu ba tsawon kwana 2 zuwa 3. To wannan magana da ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da mai da martani gare ta. Ubangiji ya ce wadduha wal laili idza saja. Allah yayi rantsuwa da hantsi, yayi rantsuwa da dare a lokacin da yayi duhu ya raba kenan. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai ƙyale ka ba kuma bai ƙi ka ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula, kuma abin da Allah ya tanadan maka a lahira yafi wanda ya maka a duniya. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda, kuma Allah zai taimaka kyauta har sai ka ce ka yarda. To shine manzo Allah ya ce tunda Allah ko ya ce zai tai mun kyauta sai na ce na yarda, sai na ce ta isa, to ni ko bazan bar wani daga cikin al'umma ta ya shiga wuta ba in dai ina da iko. Kai dai kawai mutu da imani. In dai ka mutu da imani, to manzo Allah ceton da Allah zai bashi zai ce je ka wuta, Duk wanda yake da imani ka fito da shi daga cikinta. To in dai kana da imani, kakakka ta yanke saƙa. Mu ba ma so ma a kai haka. To duk wanda ka ji an ce an je wuta kuma, ai zance ya ɓaci. Allah ya kiyaye. Da wata balaye ba duhu da ƙala rawi yake siyarwa, Allah ya ji kansa. Wata rana ne malam ƙala rawi ya gama karatu, sai zai sai da laya. Sai ya ce ina da kaza, ina da kaza. Sai wani ya ce akwai wata baduhu. Ya ce a wannan baduhun ni ma ina da ita, ba wacce ake cewa sai ranka ya ɓaci za ta aiki ba. Ita ni ma ina da ita. Ya ce to amma wannan in ka ji an ce ranka ya ɓaci, ai magana ta lalace. In dai an ce har a jira sai ranka ya ɓaci sannan za ta yi aiki, to ai kan ran naka ya ɓaci, ai an buge ka. Ai gwanda kar a kai wannan wajen. To duk wanda ka ji an ce an je wuta, ɗauko shi, ai magana ba ta yi daɗi ba. Ai kamar a rage ma hanya ne a motar 'yan sanda, ai ba daɗi, ko ba haka ba? Ai da an zo ƙofar gari sai ka ce ya isa yalla bai, in sauka a nan. Amma in ka kuskura aka shigo da kai, to a wajen wani duk rantsuwar da za ka yi kawai kamo ka aka yi. Ai da a rage maka mota a hanyar 'yan sanda, a motar 'yan sanda a rage ma hanya, wanda su baka kuɗi ka hawo a daidaita sahu, in dai so suke su taimake kan ko. To Allah ya tsare mu da mugun ji da mugun gani. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabut tafsir, suratu wadduha, babun haddathana Ahmad ibn Yunus. Mun zo ƙarshen babi kuma ga lokaci yayi, sai mu tsaya anan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.